To, wani ɗan kwangila ya tona ma wato gwamnatin Abba asiri akan wani sabon cin hanci da aka fiddo, wanda idan kuna biye da mu za mu sa muku wannan bidiyo da yake tunƙaho da shi. Sai dai kuma a wannan ɓangaren, a wata kuma majiyar kuma, an jiyo yadda wato sababbin ma'aikata waɗanda aka ɗauka wanda suke ta ƙorafi da wato gwamnatin Abba Kabir Yusuf na Kano. Wannan dai ƙorafi da suke yi, tuni dai aka zaƙulo maganganunsu da kuma irin ƙorafin da suke, sai dai abin za ka ji shi babu daɗi, kuma an yi mamakin yadda aka ji wannan ƙorafi daga bakinsu, wanda kuma idan kuna biye da mu za mu sa muku wato ainihin abin da suke tattaunawa, wanda kuma aka ji irin bayanai da kuma irin kalaman da suke faɗi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Tuni dai aka ji wannan kalamai nasu, wanda kuma idan kuna biye da mu bari mu sa muku su a yanzun nan ku fara jin abubuwan da ke faruwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar wannan gida, barkanku da wannan haka. Ya kuke, ya kowa da kowa? Da dai gaskiya ba na magana kenan, amma gaskiya dole ya ɗan taɓa ni ma. Mutumin nan ba mutumin kirki ba ne. Kuma muna ta addu'a, Ubangiji Allah yanda ya baƙanta wa mutanen mu rai, shi ma Ubangiji Allah ya baƙanta masa rai. Allah, idan muna da haƙƙi a gaban a wajen bawan Allah nan, Allah Ubangiji ka bi mana haƙƙin mu da gaggawa dai irin izzati, tunda Allah yana cewa ittaqi da'awatul mazlum, ku guji addu'ar wanda kuka zalunta, fa innahu ta'mal al-gama wata ta da gurin da Allah kita wa izzati wa jalali, da girma da buwata ranar suna ka zan saka muku walau ba ala kulli shay'in, ko da ko ba yanzu ba ne ba, insha Allah kuma mu ma muke so ba, in Allah da in Allah ya da yadda Allah ta Allah, in Allah da Abba sai ya karyansa, in Allah ya yarda kuma sai an mai kora kora ta wulakanci ma da yadda Allah ta'ala. Ya zalunci mutane, ya zalunci mutane. Aba wata 6 ka cuci mutane bayan Allah. Mutanen nan an ba su ƙofa, sun fara aiki, suna zuwa aiki, ana biyan su albashi, ka musu screening, me kake so banda baƙar adawa ta jahilci, ta hauka? Ƴaƴan talaka ne su ma kamar yadda kowa ke ɗan talaka. Ka ɗebi kuɗi can ka kai wasu waje, ƴaƴan talaka ce nan ma ƴaƴan talaka ne. Allah Ubangiji Allah ka tobarta mai asiri. Allah yanda bai rufa mana asiri ba, shi ma Allah kar ka rufa mai asiri. Allah wulaƙanta shi, Allah kawo ƙarshensa dan bi Allah ta'ala.
In Allah da ma, in Allah da ba zai gama da duniya lafiya ba, insha Allah. In ne ya saka mu cikin uwan Allah da duk wani bala'i da masifan Allah da Allah ya sauka mai da ita don musun babarsa. Wallahi ko ni kaɗai ne, ko ni kaɗai ne aka ce haƙƙina in ya mai ya ga dana ƙuran ban ya mai duniya da lahira, kuma wallahi Allah isa.
Gaskiya ne, Malam Idris, wallahi mun kuna fa, billahi ladi. Kuma duk wanda ya cuce mu, wallahi Allah ya isa, kuma wallahi ba za mu yafe ba. Kuma insha Allah mutum, insha Allah sai ya ga sakayya, wallahi insha Allah. In Allah ya sai Allah ya saka mana, Allah ya tarwatsa su.
Insha Allah, in dai zuwan Gawuna shi zai zama alkhairi a tare da mu, bijahi sayyidil mursalina. In Allah yadda sai Gawuna ya samu nasara. Kuma in Allah yadda wannan aikin da ake ƙoƙarin raba mu da shi, alfarmar sayyidina Rasulullahi, sai gani sai kallo. Wallahi mu ci gaba da addu'a, ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Duk mumini takobin sai ita ce addu'a. Domin ba mu da wani makami da ya fi mana wannan. Mun yi iya ƙoƙarin mu abin da za mu. Babu wani ɗan jarida ko wani ɗan siyasa da za mu ƙara bi da sunan waye taimake mu ko ya mana wani abu. Ba wani wanda za mu kuma bi a wannan gwamnatin waye mana wani abu. Za mu ci gaba da gaya Ubangiji, dama shi muke gaya. Duk da Malam Bahaushe ya ce dama tashin taimaka, to mun yi iya abin da za mu iya.
Ya Allah dai ya isa, Allah dai ya isa, Allah dai ya isa, Allah ya isa wannan wahalar da ake yi. Allah ya isa, ba yafe ba, yafe ba. Allah ya saka mana azzalumai kawai, matsiyata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan fa maganar da kake faɗa gaskiya ce, domin ni in dai Abba ya yi nasara a wannan kotun, to mu fa sabbin ma'aikata sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Confirm, babu yadda za mu yi da su wallahi. Kawai wannan shine magana ta gaskiya.
Gaskiya al'amarin wannan mutumin babu adalci a cikinsa, zaluncin ya yi yawa, yaudarar ta yi yawa. Ubangiji Allah ya bi mana haƙƙinmu, Allah ya isa, Allah ya isa abin da ya mana, Allah ya bi mana haƙƙinmu. Wannan zaluncin da me ya kama, yaudarar ta yi yawa, ya zo ya sa wa mutane rai, ya sa wa mutane rai gaba ɗaya. In Allah yadda sai Nasiru Yusuf Gawuna ya yi nasara, ya zo ya biya mu haƙƙoƙinmu da izinin Ubangiji.
Yadda ya cuce mu, mu sababbin ma'aikata da ma'aikatan da ya cire wa promotion, Ubangiji Allah ya bi mana haƙƙinmu gaba ɗaya. Wallahi ya zalunce mu, kuma ba za mu bar shi ba, ba za mu bar shi ba, za mu ci gaba da addu'a. Allah ya tarwatsa shi, Allah ya tarwatsa shi. Allah kamar yadda ya dakatar da mu, Allah mun yi tawassuli da Alƙur'ani, Allah ya sa shi ma ya rasa wannan kujerar tashi. Allah ya bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara. Ni ba na siyasa, ni ba ɗan siyasa ba ne, amma saboda wannan zaluncin da imana, Allah ya bi masa. Mu ba 'yan Kano ba ne, 'yan asalin Kano, shekara nawa muna karatu, zai zo yi mana haka? Allah ya isa.
An dai ji irin waɗannan kalamai na ta hita, musamman ma da ake kallon cewa akwai tarin kurakurai, musamman ma ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Tuni dai Abba Kabir Yusuf tun bayan da ya wato tun bayan da ya ɗauki ɗamarar kama aiki, wato tun bayan da ya zama gwamnan Kano. To daga bisani kuma Abba Kabir Yusuf ya fara samun matsala tun bayan da ya fara rushe-rushen gine-gine, inda yake magana cewa kayan gwamnati ne kuma sai sun dawo ma da gwamnati kayansu. Amma kuma tun da aka fara huro ma Abba Kabir wuta, tun daga bisani kuma Abba Kabir Yusuf daga nan ne kuma ya koma gefe, inda kuma ya shiga taitayinsa akan abubuwan da suke faruwa, musamman ma na ƙalubalen da ke gaban shi. A yanzu dai Abba Kabir Yusuf babu abin da ke gaban shi, musamman shari'a wadda jam'iyyar APC ta tattaso shi a gaba, wanda ake ganin cewa akwai tarin kurakurai, wanda kuma dama tuni aka zargi Abba Kabir Yusuf da cewa wato an saka mashi ƙuri'un bogi. Tuni ake ganin cewa wannan ƙuri'un bogin su ne suka kai ga wato Abba Kabir Yusuf har ya samu nasarar da yake ganin shi a yanzu, wanda tuni jam'iyyar APC ta ƙi nuna amincewarta, inda ta ƙi amincewa da wannan ƙuri'un bogi, ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta je ta miƙa shi gaban kotu. Tuni dai kuma kotu ta yanke hukunci tun bayan kotun farko ta saurari ƙararraki, inda aka yi ta zama wato a kotun da ake magana Court of Appeal. Kotun dai ta miƙe tsaye, inda ta yi bincike, ta tattare, ta rage, ta gano cewa Abba Kabir Yusuf tabbas an samu ƙuri'u 160,000, wanda ake ganin cewa Abba Kabir Yusuf ya yi aringizansu ne ba bisa ƙa'ida ba. Wa'innan dai takardu da ake magana wato marasa sitam, Abba Kabir Yusuf shine aka kaɗa ma ƙuri'a da su, wanda kuma shine ya ba Abba Kabir damar nasara. To amma daga bisani kotun da aka je ta farko ta tattara wannan ƙuri'u, inda take cewa ba halartattu ba ne. To daga bisani bayan an cire ma Abba Kabir Yusuf wannan ƙuri'u, sai aka gano cewa Abba Kabir Yusuf ba shi ba ne wanda ya ci zaɓen gwamnan jihar Kano. Sai aka gano cewa shi ne ya zo na biyu, wanda tuni aka ba Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ake ganin cewa shi ne ya zo na ɗaya, wanda kuma gwamnatin ta nuna cewa bata amince da wannan hukunci da kotun ta yanke ba, inda take mai ƙalubalantar kotu, tana cewa bata yarda da wannan hukunci ba. Tuni dai Abba Kabir Yusuf ya sake ɗaukaka ƙara a kotun wato kotun ɗaukaka ƙara, inda kuma kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci, inda ta tsaya ta ƙara tambihi da kuma abubuwan da aka gabatar mata. Tuni dai ita ma ta gano cewa akwai tarin kurakurai, inda ta gano cewa Abba Kabir Yusuf kwata-kwata bai ma cancanci tsayawa, wato ainihin ma ya tsaya ma wato ya tsaya da ƙafafunsa a takarar gwamnan jihar Kano ba, domin kuwa ba a shigar da ainihin wato takardar shi ta shaidar cewa wato shi ɗan jam'iyya ba ne, kuma wanda hakan ya saɓa wa ƙa'idojin hukumar INEC, wanda kuma tuni ta yanke hukunci mai tsauri akan haka, inda ta ƙara tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna shine wanda ya ƙara samun nasara a kotu ta biyu, wato kotun ɗaukaka ƙara. Sai dai kuma daga bisani Abba Kabir Yusuf ya nuna cewa bai amince da wannan ba, inda ya sake ɗaukaka wata ƙarai. To sai dai kuma bayan da wannan ɗaukaka ƙara da ya yi, ana ganin cewa ba lallai ba ne ya samu nasara, domin kuwa an bi bugu na farko bai samu nasara ba. Haka zalika ma ake kallon cewa na biyun ma ba lallai ba ne ya samu nasara. Tuni dai ake ganin cewa wannan dambarwa ta gwamnatin jihar Kano, musamman ma wato ta shari'a ko kuma ta shari'ar da ake gabatarwa a tsakanin gwamnan jihar Kano da jam'iyyar APC, ana ganin ba abu ba ne mai ɓullewa. Sai dai ana ganin cewa jam'iyyar APC ita ke ta samun nasara a Wannan shari'a, duba da irin hujjojin da suka gabatar, wanda ake kallon cewa tun wuri Abba Kabir Yusuf sun samu matsala tun farko, domin kuwa ba su ɗauki ƙarar, wato ba su ɗauki shari'ar da muhimmanci ba, wanda kuma a yanzu take ba su ruwa, sai yanzu kuma suke ɗaukar ta da muhimmanci, inda kuma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tuni dai ake ganin cewa akwai tarin kurakuran da ya kamata a ce jam'iyyar APC ko jam'iyyar NNPP ta miƙe tsaye a kansu. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Sannan muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin idan Allah ya yarda.